A baya-bayan nan shafukan sada zumunta sun fara zarta zama wurin nishaɗi kaɗai, sun fara komawa wata babbar dama ta neman arziki. Arewacin Najeriya matasa na amfani da waɗannan wato shafuka wuraren neman kuɗi ta hanyar ƙirƙirar bidiyo da ma wallafa su a shafukan sada zumunta da ake kira da content creation. A shirin Gaskiyar Magana na yau za mu tattauna tare da fitattun matasa masu faɗa aji a harkar shafukan na sada zumunta a arewacin Najeriya waɗanda suka haɗa da Mubarak Musa, masani a harkar social media da ke wayar da kan content creators kan yadda za su tsarawa tare da wato tare mabiyansu da kiyaye shafukan na sada zumunta. Sannan kuma muna tare da Sanusi Abdullahi wanda aka fi sani da Janar na Soyayya, amma yanzu ya ce ritaya, wanda ya samu nasarar fara samun kuɗi daga shafinsa na Facebook. Za mu duba yadda ake samun wannan nasara mu kwatanta da Facebook, TikTok da YouTube wajen samun kuɗi da kuma tambayoyi daban-daban dai da suka shafi harka ta content creation da kuma yadda ake samun kuɗi wato monetization. A baƙi muna muku barka da shigowa shirin namu na Gaskiyar Magana.
Yau barkan ka dai Zahraddeen.
Masha Allah.
To barkanmu. Bari mu fara da Mubaraki. Mubarak, kamar shin wani ake nufi ne da content creation kuma wane ne ya cancanci a kira shi content creator?
Yau assalamu alaikum warahmatullahi alaihi Zahraddeen. A maganar da kai, menene content creation ko kuma wa ya kamata a kira content creator?
Alaikum salam.
Shi dai creating content wani abu ne da ya samo asali tun fitowar social media. Shine duk mutumin da yake wallafa bidiyo ko hoto ko rubutu a wani ɓangare da ya keɓance yake rubuta, misali ɓangaren lafiya masani ne akan likitanci, ɓangaren review masani ne akan wayoyi, ɓangare duk dai in mace ce irin kamar ɓangaren beauty ko wani abu, ta ɗauki ɓangaren tana wayar da kan mutane ko ba su ilimi ko nishaɗantar da su da wannan salon ilimin da take da shi, kuma ta ɗauki wannan a matsayin abin yi, kuma followers suke jin daɗi ko suke amfana da wannan abin da take yi ko kuma yake yi, kuma har suka zo suka taru a pejin sa, to wannan shi ake kira irin kamar content creation. Shi kuma content creator shine mutumin da ya ɗauka duk niche, misali matafiyi ne, travel blogger ne, ko kuma irin techie ne, ko kuma irin beauty ne, ko waye ya ɗauki wannan abin yake yin sa dalla dalla, kullum yake kawo mutane update akan wayannan abubuwan, to shine content creator. Amma duk mutumin da irin zai samu feji yana ɗora wasu bidiyoyi on original nasa ne ba nasa ba ne, hatta ko da nakan kake ɗorawa, akwai ta yanayin da in ka ɗora su, su kansu fejikan social media ba sa ɗaukaka a matsayin content creator. Saboda wanda
Akwai wasu kamar yawan followers ne da ake tara a shafukan nan da mutum ya cancanci sai ka kai wannan sannan za a kira ka content creator? To mun samu matsalar na'ura da Mubaraki, na san dai abokan aiki za su yi ƙoƙarin dawo da shi. Bari mu je ga wato Sanusi Abdullahi. To Janar, kamar kai ka fara wannan harka ta content creation kuma tuni ka ma fara cin gajiyar ta, kamar ya ka fara content creation kai?
To da farko dai, tun da misali muna magana yanzu akan kusan abin da ya shafi ta yanzu da ake yi ba ta baya ba. So tun ta bayan gaskiya wanda za a ce kusan an fara, za a ce harkar blogging ne. Misali na rubutu, mutum ya buɗe website ko jarida ko dai wani abu ya ɗora mai AdSense, in ya cike sharaɗi su ringa biyan shi duk wata. Misali in ya tara $100 zai cire. Daga nan kuma aka tsallaka YouTube, shi ma aka ɗan taɓa. To amma na yanzu wanda za mu ce ya zama na wanda muka fi kusan za mu ce misali shine na Facebook ɗin da ake yi wanda na bidiyo ne. So gaskiya yadda na fara, na daɗe da farawa, amma idan na kuɗi ne wanda misali mutum ya yi da niyyar ya samu wani abu su biya shi, zan ce ba mu daɗe sosai ba musamman na Facebook. Kuma mun fara yin shi ne daga lokacin da suka buɗe wa Najeriya, tunda suna bi ƙasa mai ƙasa ne. Wasu ƙasashen sun riga mu fara cin wannan gajiyar, daga baya mu ma sai kuma suka buɗe wa Najeriya. So mu ba mu san sharaɗansu ba ma sai daga baya. Ta yiwu mun cike sharaɗan.
To amma misali kamar a wane lokaci ne ka gane cewa a'a, ashe akwai yadda zan yi in samu kuɗi da Facebook ɗin, tunda dama tuntuni kafin wannan lokaci kana kan Facebook ɗin kuma baka samun kuɗi da shi?
Eh, gaskiya lokacin da na gane shine tunda muna bibiya, muna ji cewa can an buɗe, nan an buɗe ƙasa, nan an buɗe ƙasa, so Najeriya ba a buɗe ba. Kwatsam sai na wayi gari sai na ga sun yi inviting ɗina cewa na hau kan in-stream, eh sorry, ad on reels shi suka fara buɗewa akan reels. Sai na yi accepting, na shiga, na cike payout, sai na ga kuɗi sun fara taruwa. Daga baya sai na koma da baya in ga wane criteria suke nema ma kafin mutum ya zama wannan. Sai na gane su kuma sai na gane already na riga na cike wannan sharaɗan. So abin da ya faru kenan gaskiya. Daga lokacin kuma sai muka sa a ranmu to bari mu zama content creators ɗin. Tunda da muna sa bidiyo ne kawai wanda ya mana ko mun ra'ayi ko kai kai bidiyon ka ko rubutu ko foto ko dai wani abu. So amma yanzu tunda ya zo da ana biya kuma suna da dokoki, issue na copyright da sauransu. So yanzu dai dole ka yi ka zama kai ma cikakken content creator yadda duniya take tafiya da shi, kai ma ka zama hakan domin ka amfana da wannan kuɗin. So abin da gaskiya ya faru kenan.
To bari mu je ga Mubaraki. Mubaraki, kamar me ya kamata ne wanda yake harkar content creation ɗin nan da ma wanda yake son yayi ya sani kafin ya yi tunanin fara samun kuɗi?
Yauwa, abin da ya kamata a ce mutum ya sani, ba wai iya creating content ne yake kawo kuɗi ba a social media. Kuma sannan duk wayanda suke samun kuɗi tun daga kan Turawa, Larabawa da sauran kowa, za ga ba wai zallan monetization ba ce take kawo musu kuɗi. Abin da yake cutar mu daga lokacin da aka ce abu ya fito, tunanin da muke fara yi kamar wata dama ce da ta zo wadda za ta gudu a baya. To kawai ta kowace hanya ba mutum ya more ta kafin lokacin tafiyarta, saboda watakila muna da ƙarancin ilimi akan technology ko kuma yardar mu da shi har yanzu ba ta da yawa. Dan yanzu akwai wanda zai ma tunanin cewa kafin YouTube su daina biya, saboda yana ga kamar wani bai sanya salon samun kuɗin nasu yake ba, ya zata kawai kamar su ne suke ɗan babba da kuɗi suna jan hankalin mutane kafin su gama, ko kuma Facebook ba mu kalata kafin su gama. To babban kuskuren da muke, daga mutum ya fara samun kuɗi kawai target ɗinsa irin short plan ne, wata 2, wata 3 kawai ba in zo in yi abin da zan yi. To su kuma wa'annan platform ɗin gabaki ɗayansu suna da abin da ake cewa RPM. Shine kamar irin mutum nawa duk za su kalla a baka dala 1. Ya danganta da region, ya danganta da content, ya danganta da bidiyo. Da yanzu za ka iya yin bidiyo na fim a haka na fina-finai ko comedy ka samu view 100,000 ka samu dala 5. Amma mutum zai iya yin bidiyon tallan mota ya samu view 100,000 ya samu dala 50. Sannan wani zai iya yin bidiyon lauyanci ya samu view kaza, ko kuma zai iya na tech ya samu view kaza ya samu, saboda ya danganta da quality ɗin content ɗin, sannan kuma ya danganta da irin kalan mutanen da za su kalli content ɗin. Yanzu idan ka yi bidiyo akan motoci, to irin tallan da za a ɗora akan bidiyon ka irin manyan tallulluka ne, kamar tallan sai da motoci ne, tallan wasu manyan kamfanonuwa, wa'anda su kuma wa'annan kamfanonuwan sun ba da talla ne akan duk customer ɗaya in ya bi link ɗinsu ko ya sai abinsu za a ba da kuɗi kaza. To don haka kaga kai kuma irin bidiyon da kai kalan mutanen da suke kallonsa irin ba middle class ba ne ko regular mutane, higher class mutane ne suke kalla. To kuskuren da mutane suke yi, suna ɗora bidiyo ne haka randomly, su ɗauko a TikTok, su ɗauko a ina ne da sauran abubuwa. Sai ya zamana irin ba su da cikakken niche, mabiyansu kawai suna tsintar su ne, wani ma kawai ganin ka yake ya wuce haka. To sai ya zamana irin RPM ɗinka baya da ƙarfi saboda bidiyon da kake baya conversion mutane. Yanzu akwai wanda dan ka shiga page ɗinsa ba tallan da za a kawo ma wai kai clicking tallan saboda bai haɗa mutane ba. Amma yanzu idan ka ɗauka yanzu misali idan mace ce ta zaɓi harkar irin kamar beauty da irin review na kayan kwalliya da sauran abubuwa, to duk macen da za ta zo pejinta ta taru, za ga mace ce wadda take da interest akan kwalliya da kuma ya za ta yi skincare product, ya za ta kula da jikinta, ya za ta kula da waye. To duk lokacin da take kallon bidiyon ta wani talla ya faɗo na wata powder ko na wani man gyara jiki ko na waye, probability ta siya yana da yawa, ko kuma ta ba da interest ɗinta akan tallan nan, ko ta kalle shi duka, ko ta yi clicking ɗinsa, saboda daman suna duba irin interest kowane kalar content da kalar tallan da suke ɗora mar. So to don haka sai ya zama na irin samun kuɗin yayi yawa. To amma idan ya kasance ba irin bidiyoyin nan, kawai peji ɗaɗɗora mar bidiyo ake ko wanda aka ga dama, akwai irin flat rate da za su sa, sai ka samu view 100,000 kamar yanzu yadda yake faruwa a arewa. Saboda ba mu da content, ba ma wannan ɗin mutanen mu, kawai Facebook suna biya, ba in zo in ɗora duk abin da kawai ni in bidiyo ya samu view. To da haka sai ya zama na users in suka zo suna kallon view, watakila rigimar wane da wane ka ɗauko, kawai rigimar ce ta dame su. To su kansu Facebook.
To tunda ma ka zo ga wannan gabar, bari in kawo ka ga wancan wannan yayin da ake kawai na follow to follow don. Mun gani ana 'yan baiwa Suna fito da ko da ma ana magana ma wani ya rasu ko ana maganar tattalin arziki haka, wani zai je ƙasan abin haka, shi ba abin da ya dame shi, kawai a dai following ɗinsa, follow to follow don kawai sai je ya sa comment ɗinsa. Ya wannan dabara ce ta samun kuɗi misali a wannan shafi?
Wallahi wannan ba za ta taɓa zama dabara ba, ko da irin misali kamar yadda ka sani mu Hausawan mu kawai kullum gani muke wai ya za ka zagaye bayan fage. Idan abu ya zo ba ma tunanin ya za a yi mu fuskance shi, mu koyi iliminsa, mu sha wahala, mu yi waye. Kawai ya za a yi mutum ya bi bayan fage. Yanzu ba mutum yana da kyamara, yana da waya, amma yanzu da ya je ya yi bidiyon kansa ya editing, kawai gara yana ɗauko na wani yana ɗora hoto ko yana gyara waye. To wannan follow to follow ɗin ma haka ne. Su irin community ana haɗa su ne da su. In dai follow to follow ne, ba zai taɓa haɗa ma community ba, saboda yadda algorithm yake, idan ka ɗora bidiyon ka matakin farko, misali idan kana da followers mutum 10, za a fara nuna wa irin kamar 10%. Misali in mutum 100 ne, za a nuna kamar mutum 10 bidiyon ka. Idan aka nuna musu bidiyon ka, za a duba a ga reaction ɗinsu within first one hour da ka ɗora wannan bidiyon. Idan suka kalli bidiyon, suka yi like, suka yi comment, suka ji daɗin sa, to sai a ɗauka sai a ƙara nuna wa kaso 20 na mutanenka. To amma idan mutum 10 farkon nan ba su ba da kulawa da muhimmanci da shi ba, to kawai sai kai tsaye bidiyon algorithm ɗin ya sa baya da kyau, bai burge jama'a ba, kawai sai a saukar da shi. To duk mutumin da kace ya follow ɗinka, kawai follow back irin da follow ya yi, ba wai mabiyinka ba ne, ba daɗin content ɗinka yake ji ba, ba wanda yake da interest da kai ba ne. Wani ma kawai kana following ɗinsa back zai je ya unfollow ɗinka. To sai ya zamana irin buƙatar da kake nema ta ka samu view ko wani abu makamancin.
To Haji Mubarak, kenan yanzu idan na fahimta, wannan follow to follow ɗin, ko da ma an tara maka followers ɗin sun kai 10,000, ashe idan baka wallafa bidiyo ba, ba abin da zaka samu don kana da followers 10,000.
Ba abin da za ka samu, ba abin da za su ƙare ka da shi, kuma ko ka ɗora bidiyon ba zai tafi ba saboda ba za su kalla ba. Ai yanzu misali yanzu kamar Ali Zahraddeen, idan mutum ya bibiyi channel ko ya bibiyi Zahraddeen, ya bibiyi Zahraddeen ne watakila yana ba da wasu ilimi na jarida ko yadda mutum zai zama cikakken ɗan jarida ko waye. To don haka duk bidiyon ka wani jira ma yake ka ɗora, wani shiga pejin ka yake ga akwai sabo. Amma yanzu ban san ka ba, baka san ni ba, na yi follow ɗinka, ka yi follow na. Me kake tunanin za a gani a wajena? Sai a kawo mun bidiyon ka ma na manta kai waye ne. Me yasa na yi follow ɗinka? Ka gane, sai in gan ka ma a for you page ko feed ɗina kawai in wuce. Saboda kawai na shiga comment ne na gan ka ka ce za ka yi follow back ɗina, na yi follow ɗinka, sunan ka ma ban riƙe ba.
To bari mu je ga shi Sanusi Abdullahi. Sanusi, to idan muka koma ɓangaren ka, kai dama ka riga ka fara samun taro da sisi ɗin nan daga shafin Facebook inda muke magana a yanzu. Idan ka kwatanta da mafi ƙarancin albashi na tarayyar Najeriya na naira 70,000 da ake biya da kuma abin da wasunku suke samu, wanne ne aka fi samun arziki a cikinsa?
Masha Allah, afuwa kafin na ba da wannan amsar zan ɗan yi wani ɗan bayani duk da tana yana da alaƙa da amsar. Maganar da Mubaraki yake yi, magana ta gaskiya, in ka cire misali akwai wasu shafuka da in ka cire su a abun nan ɗin content creators musamman na Facebook, yau ka ce misali irin su TikTok, su Instagram ba an daina bidiyo a kai. To kaso 90% na masu creating na content creators na Facebook babu su. Saboda da can mafi yawanci muka dogara mu samo bidiyo mu zo mu saka. Muna da content amma ba ma yi. Kamar yadda yake faɗa duka
Za mu zo ga wannan batun nan gaba, Sanusi, don akwai tambayoyi da yawa da suka hada da dacewar haka a mahanga ta doka da sauransu.
Yawwa, so gaskiya maganganun shi ne sun ƙayatar da ni kuma muna kan wannan, so amsar tambayar ka.
Za mu zo ga wannan, so mu je ga amsa tambayar da na yi.
Yawwa, amsar tambayar da kai kuma gaskiya ba za ka kwatanta ba, saboda ko da yanzu misali a ce iya story mutum yake ɗorawa, ba ma bidiyo, ba rubutu, ba hoto, misali idan sun bashi misali monetization na Facebook a yanzu, idan iya story kaɗai in mutum yake ɗorawa kuma a ce yana da followers, aƙalla duk bidiyo ɗaya mutum 10,000 za su kalla. Magana ta gaskiya a kwana 2 zai iya samun minimum wage na ma'aikatan Najeriya. A kwana 2 in dai mutum yana sa story masu kyau ana kalla kuma yana da followers. So gaskiya ba ma batu ake a wata ɗaya ba wai abin da zai samu a kwana 2 ma, wani a rana ɗaya ma akwai wanda yake haɗa minimum wage na Najeriya ko fiye da haka a kullum.
Daga kawai wallafa bidiyo a Facebook kawai.
Yauwa, in dai story ma, ballantana kuma bidiyo, ko mutum yana sa bidiyo ko rubutu ko waye, tunda yanzu suna biya bidiyo, rubutu da sauransu. Gaskiya ba za ka haɗa da wannan abun ba ma. Ya wani kan iya samun ninki 30 na minimum wage ɗin ƙasarmu ta Najeriya a iya wannan abun a wata ɗaya.
Ka ce arziki ne ke jibge a wannan Facebook ɗin da ya matasa, shi yasa wasu suke ta follow to follow ɗin nan, 'yan baiwa suka tashi suka ruɗe.
Eh, gaskiya akwai, amma zan ce mu nan musamman mu nan yankin mu, gashi muna da community ɗin, muna da yawa, muna da samun masu kalla ɗin, amma zan ce kala muke saboda rashin ainihin content ɗin da su Facebook suke buƙata. Babu content gaskiya. Yawanci za ka ga copy muke a ɗan gyare-gyare a saka, amma duk da hakan gaskiya da matasa suke samu yana ya wuce ma batun minimum wage, kada ma a haɗa gaskiya yawa.
Dama abin da nake abin da Kar ma a haɗa.
Eh, kar a haɗa gaskiya.
To Sanusi, kamar misali in ka duba abubuwan da suke faruwa daga kai shafin ka inda kake wallafa bidiyo ɗin nan, bidiyon ka da ma story ɗinka ma ana biya. To idan ka kalli abubuwan nan duk da kake yi na tsawon watanni ko shekaru, wanne bidiyo ne ya fi kawo maka kuɗi? Misali in ka yi wanne irin bidiyo ne ka fi samun kuɗi da shi?
Eh, gaskiya bidiyo da ya fi kawo kuɗi, zan ce yawanci wani abu, misali abin da yake trending haka. Misali A suna da matsala da B, A ya yi magana, ka kawo ka sa, B shi ma ya yi martani, ai ga abin da ya ce. So gaskiya wannan bidiyon yawanci mutanenmu sun fi kallon irin waɗannan bidiyoyin haka.
Bidiyon takaddama haka da wani ke zargin wani ya mai da raddi, irin raddin nan mai zafi.
Sai kuma yauwa, yauwa, irin wannan a ce yau ga wani abu ya faru tsakanin wane da wane, wasu influencers ko wasu manyan mutane ko wani abu. So gaskiya mutane sun fi kallon waɗannan abubuwan, sun fi son irin wannan abubuwan na hayaniya haka da yawa fiye da a ce bidiyo ka je kai creating ka kawo ka sa, ko na comedy ko kuma na wani ilmantarwa ko wata faɗakarwa. Gaskiya yawanci mutane sun fi kallon waɗannan. Ban ce ba a kallon waɗancan ɗin ba, amma wannan dai sun fi kalluwa da yawa.
To bari mu je ga Mubaraki wanda shi masani ne kan harkokin nan na shafukan sada zumunta. Ku masana, ya kuke kallon irin yadda hankalin mutane ke raja'a kan raddi ɗin nan mai zafi kuma su content creators ya fi kawo musu kuɗi?
Eh, yawa, a ƙasan akwai abin da ake cewa misali da farko irin mutane kamar yadda na faɗa ma ba ma dogon tunani, gajeren tunani muke. Yanzu mutum idan ya shigo social media kawai gani yake irin ya za in samu wannan monetization ɗin, wane bidiyo ne zai kawo mun view. Amma a ƙa'idar abin da ya fi kamata irin wannan shine babban kuskuren da mutum yake. Saboda kana shafe kanka ne, ba ka samar wa kanka samuwa a wajen da ya kamata. Yanzu misali idan ka ɗauka yanzu kamar ni na wari ɓangaren technology, a nan nake bidiyo, a nan nake komai, a nan nake abubuwa. Na kai shekara nawa kafin Facebook su fara biya. Amma kuma kuɗin da na samu kafin Facebook su fara biya ba za ma ka haɗa shi da farkon da Facebook suka fara biya ba. Saboda ni har yanzu ban taɓa cire ma kuɗin Facebook ba. Amma kuma babu wani wanda wai zai ce wai don monetization ya samu kuɗin da na samu, ba zai yi ba. Saboda idan ka yi haƙuri ka cire abin da ya shafi irin wannan ɓangaren abubuwan da suka shafi kamar irin wannan trending waye ka gina kanka mutane suka
Eh, wannan ya kai wa raddi haka haka, ɗauko bidiyon wane ya yi ma wani raddi.
eh mutane suka yawa mutane suka san ka, suka san abin da kake. Yanzu ka kamar mu normally yanzu ko kulle kaga yanzu Facebook suna iya rufe mutum akan yayi violating wani dokar su ko wani abu makamancin haka, su rufe mar wannan. To duk mutumin da ya dogara da irin wannan shikenan samun kuɗin sa ya kare, sai dai ya buɗe wani page. Amma yanzu kai in ka gina kanka, ka gina content ɗinka, na ɗaya zaka na samu da monetization ɗin, sannan kuma idan ka koya wa users ɗinka kallon bidiyon ka za su kalla. Na biyu kuma ko sana'a ka buɗe, kamar yanzu mu irin sai da waya, sai da kwamfuta, irin alherin da mutum zai samu ya ninka wanda zaka samu a monetization ɗin. Sannan na uku, idan ka gina community kana da reputation, kamfanonuwa za su na baka talla. To sai ka ga irin hanyar samun kuɗin shigan naka ya ƙaru. Idan da zaka samu dala 1,000 a Facebook a wata, da tallan da kamfanonuwa za su baka, da irin product ɗin da zaka saida saboda an san ka a ɓangaren, misali in harkar ƙwallon ƙafa kake zaka na fidda jerseys, takalma, kamar mu irin kwamfutoci da waye, sai ka samu ya kai dala 10,000. To amma mutane rashin sanin wannan sirrin tun farko na social media. Yanzu in ka ɗauki irin Mr. Beast, a YouTube ma bai cika kunna wa bidiyoyinsa talla ba, duk da mutum ne wanda bidiyonsa zai iya samun view miliyan 100.
Amma kawai t-shirt ɗinsa da irin chocolate ɗinsa da kawai zai tallata ya saida, yana covering kuɗin da irin ya ɓaci. Ko kuma duk bidiyo ɗaya kamfani zai zo ya ce ga dala miliyan 5 kawai irin a yi tallan kamfanin a ciki. To yanzu wane bidiyo ne zai wai ya samu dala miliyan 5 kawai don YouTube AdSense ko wani abu makamancin haka? So to abin da content creators ɗin mu suka manta, tun da Allah ya kawo ma dama, da baka da kuɗin siyan kyamara, da baka da kuɗin fara motsi, da baka da kuɗin waye. Idan ka ɗan haɗa rigimin kuɗi suka zo da farko, siya wa kanka kayan aiki, kyakkyawan mic, kyakkyawan fitila, kyakkyawan network, zaɓi niche. Idan misali traveling blogger kake so ka zama, fara ko daga irin jihohinmu ne. Yanzu haka ba mu san junanmu ba. Idan kai ɗan Bauchi ne, in na je na yi bidiyon Yobe sai kana cewa nan Yobe ce, haka take. In kai ɗan Kano ne, in na yi bidiyon Katsina, akwai su Daura su waye. Ka fara da gida tun mutane suna kalla. Ka shiga yanzu kamar yanzu ka ɗauki kawai irin wanda zaka ga suna ɗan bidiyo ko tafiya ta kama su Saudiya ko waye, suna nuna abubuwa, mutane suna tsaya su kalla. Bidiyo ne mai kyau kuma yana kawo biyu ɗin da ya fi rigima saboda abin al'ajabi ne. Akwai kabilar da in za ka yi aure sai kaza ya faru, akwai waye. Ka fara ka shiga Nijar da haka ka buɗa Kamaru. Idan ke mace ce ba za ki iya fita ba, akwai abubuwa da yawa. Idan kai namiji ne ka fi son zaman gida, akwai irin su harkar tech, akwai irin in comedy ne ma akwai original irin na su Sabinus da waye, wanda kana da tasiri a cikin mutanen da suke kallon ka saboda kana ba su burgewa, kana ba su sha'awa, kuma kana da sun san mutuncinka. Idan ka ce musu ga gu kaza ku je ku sai kaya, za su je. To don haka yanzu ka zama influencer, ka tashi daga content creator, kana da tasiri. To wannan zai taimaka ma wajen irin ko abu ne zaka saida a kan kanka, ka yi ciniki, kamfanonuwa za su na baka talla, sannan kuma monetization zai na samuwa a account ɗinka. Amma yanzu zagin wane zagin wane, a mutunce baka da mutunci a gun followers. Kawai dai kana zaune ne kana kawo musu bidiyon da kamar labarin da za su kalla su ji daɗi, sannan kuma irin labarin in babu kai kasuwarka ta tsaya. Sannan na biyu, in time za ka iya samun copyright. Sannan na uku, baka da wata hanya sai wannan da ka dogara da ita. Idan suka sa doka suna iya rufe ƙasa. Kamar yanzu mai Twitter ya taɓa rufe payout ɗin Najeriya saboda kawai ana biya da comment da sauran abubuwa. Kawai mutane sai su je kamar Telegram ko WhatsApp sai su haɗa group na wajen mutum 300. Kawai daga kayi posting sai ka turo link ɗin posting ɗinka, sai kowa ya je ma comment, sai ka samu wannan kuɗin. Ni ma sai in je in yi posting sai in turo. Kawai da ya tashi sai ya bani Najeriya baki ɗaya. To kaga wannan abu ne wanda irin baya da tabbas, asali ma ka dogara da shi. Turawa da suka waye ma ba sa dogara da monetization, kawai su community suke ƙoƙarin haɗawa, wanda kuma wannan shi ne mafita, shine asalin samun kuɗin da mutane ba su sani ba. Saboda yanzu ko a arewacin Najeriya akwai wanda baya talla ƙasa da miliyan 1, kuma wallahi a wata zai iya samun talla biyu, uku, huɗu, biyar haka. To amma mutane suna ganin a na samu dala 100, duk da kuɗi ne wanda irin wanda bai saba ba samunsa zai ga irin abu ne wanda tab ba abin da zan yi in same shi. Zaka ji wani hannunawa yake dala 4,000 na samu, dala 3,000 na samu. Irin wayannan kuɗaɗen da kake samu a wata kake alfahari da su, wani a rabin rana yake samun su. A rabin rana.
Za mu sake dawa gare ka Mubaraki, na san akwai batutuwa da yawa da ya kamata ka faɗakar da mu duka gaba ɗaya.
Wani a
Haji Sanusi, da yawan ku kun bar TikTok, kun bar YouTube ma kun fi da ƙarfi a kan Facebook, kamar menene dalili?
Eh, kusan dalilin gaskiya wannan 'yan dalolin da ake samu ne, shi ya sa kaga duk yawanci har na can ɗin ma sun taho nan sun tare, saboda wannan abun da ake samu shine na dalilin da ya sa da dama wasu suka gudo can. Yawanci in ka ga ma mutum ya je TikTok ko YouTube, ya je nemo bidiyo ne kamar yadda shi yake faɗa. Gaskiya mu babban matsalar tamu kenan a yanzu. Yawwa, can ɗin ma ai yana da amfani kuma ana neman kuɗi, to amma yanzu
Wato idan na fahimta kuna zuwa kuna shiga TikTok, kuna shiga Instagram da YouTube, amma ku je ku samo bidiyon da za ku ɗan goge shi ku sanya shi kawai a shafin ku don ku samu daloli.
Gaskiya yawanci yanzu abin da ake kenan, ba wai ina magana a kankin kaina ni kaɗai ba. Kusan shi sa ɗazu ka ji na fara ma magana cewa in ka cire YouTube, ka cire Insta, ka cire TikTok, to 80% na masu wannan sabgar sai sun kwanta dama babu su, saboda an fi dogara da can. Maimakon saboda yawanci maganar da yake yi ta wannan kuɗin haka ne. Wani idan ya tsaya inganta aikin shi yayi yadda ya kamata zai iya samun dala 1,000, amma in ya samu dala 100 da bai taɓa samu ba.
Shikenan sai ya ji ya wadatu da wannan. To da me ya same ta? A wani content ne na tsinto shi a cikin wani bidiyo ne na sa, shikenan sai ya tafi a hakan. Gaskiya ba ma yin haƙuri, ba ma siyan kayan aiki, ba ma jurewa, ba kuma ma tsari cewa nan da wata 6 ina son na zama kaza insha Allah. Ina son na yi content kaza, misali kamar harkar traveling, akwai wanda na ga sun fara. So gaskiya yawanci na Facebook babu wannan, saboda kuɗin ne aka fara samun su, kana zaune kawai kaga sun ɗora ma. Ba kamar YouTube ba.
Na so mu tattauna wannan batun a ƙarshe-ƙarshen tattauna wannan, amma tun daga gaba ɗaya na ga shi Mubarak Eki ya fara kawo maganar, kai ma na ga kana da sha'awa a je gare ta kawai kai tsaye.
Tana da muhimmanci.
To wannan abin misali da kuke yi, ku je TikTok, ku je YouTube, a Facebook ɗin ma ku ga bidiyon wani ko wasu kafofin yaɗa labarai, ku ɗauko ku goge logo ku sanya abubuwa haka, kun san illarsa a ta fuskar doka?
Eh, gaskiya ba kowa ya san illar ba. Yawanci wasu sun sani, amma wannan kuɗin ake kalla, misali ake kawai mantawa, tunda dai za a samu, za a samu, kuma wancan ya sa, wancan ya sa, shi kenan. Wasu kuma gaskiya kaso mafi yawa illar shi ta ɓangaren doka ko ta ɓangaren su misali Facebook ɗin ma, kamar yadda yake bayani. Duk yawanci za ka ga mutum yana samun issue na copyright saboda wani ya riga ya yi wa kayan shi copyright. Sound wannan za ka sa ya riga ya yi, ko daga ina ka ɗauko shi ka saka. So kuma ba ma da haƙurin mu yi aiki namu na kanmu ko mu sai kayan aiki masu kyau da za mu yi wannan. Kawai dan su wannan kuɗin ake kalla a yanzu. Kuma wannan matsalar ba ta mutum ɗaya, biyu, uku ba ce. A'a, shi sa ka ji ma na ma wancan bayanin. In ka cire TikTok, ka cire YouTube, ka cire Instagram, ka cire ba duk mai sa bidiyo a Facebook an hana shi ya je can ya nemo bidiyo ya saka. To 80% masu harkar monetization ɗin nan za ka neme su ka rasa, magana ta gaskiya, ta yiwu har da ni a ciki ma. Sai ko in zan koma kafe kyamara ɗan basirar da Allah ya bani in gwada ko zan dace.
Amma tun daga Mubarak ba zai bari ka durƙushe ba in dai za ka bi shawarwarin masana. Na san akwai shawarwarin da zai ba da don mutane irin kaɗin masu
Eh, ai shi sa na shigo shirin saboda na san zai zo dole zai bani ilimi.
ɗaukowa su wanke allon kawai su ci gaba da cin gajiyar abin nan. Bari mu je ga Mubaraki. Mubaraki, ka ji Sanusi Abdullahi Janar ya yi magana. Ya amince cewa da yawa daga cikinsu suna ɗauko bidiyo na mutane na kafofin yaɗa labarai na wasu mutane ma content creators ɗin su kawo su wanke su samu kuɗi da shi. To illar wannan ta ɓangaren doka za ka fara gaya mana abin da zai iya faruwa da mutum, sannan kuma sai ka gaya mana amma harkar ma social media ɗin su waɗannan kamfanoni idan suka gane abin da mutum zai iya iskewa.
Yawwa, to na ɗaya a ɓangaren doka, idan mutum ya riga ya sa wa kayansa copyright, yana da haƙƙin ya tuhume ka akan kowanne kala abu ne. Kuma su kansu harkar social media sun tsara wannan. A dokance a Najeriya yanzu idan ka yi amfani da bidiyon mutum ka yi wani abu da bai dace ba, zai iya sa a kama ka kuma zai iya ɗaukar mataki a kanka, wanda wannan zai cutar ma da rayuwarka. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma su akan kansu Facebook ko kuma duk wani waje da suke biyan monetization, mutum zai iya sa copyright ta yadda kawai in ya ga dama bidiyonsa in ka ɗora a pejin ka duk kallon da aka yi dalar shi za ta je ba wajen ka ba. Wani kuma zai iya sa kawai kana sa copyright a sa ma strike, shi kuma strike ma guda biyu ko uku yana sa a rufe account ɗinka baki ɗaya. Wani kuma zai iya sa idan ka sa a yi removing ɗinsa, irin a yi ma restricting monetization ɗin. Za ga akwai account ɗin da da yana samun kuɗi amma yanzu ya daina samu saboda irin an yi restricting ɗinsa saboda irin dokar da yake saɓawa. Su kuma a ɓangaren Facebook ɗin baki ɗaya idan suka fahimci ma baka da tsayayyen content, saboda shi samun kuɗin ya dogara ne da talla. Abin da yake faruwa, su kamfanin Facebook ana ba su talla. Za ka shiga ka ce misali a ɗora mun sponsor post kaza kaza. To su kuma Facebook sai suka ce yanzu abin da za a yi, mutane suna shigowa ne don su kalli content creators. To kai content creator idan ka yi bidiyo mutanen ka suka zo kalla, za mu ɗora tallan wani akan bidiyon ka. Idan an kalla mu kuma misali idan duk biyu ɗaya mun ce masa za mu ja ₦100, kai za mu baka ₦40, mu za mu ɗau ₦60. Tunda platform ɗinmu ne, kai kuma bidiyon ka aka zo kalla. To kusan a haka ake samun kuɗi. To yanzu misali idan mutum ya zo yana irin wayannan bidiyoyin, idan region suka tafi haka kamar yanzu arewacin Najeriya ko Najeriya baki ɗaya. Yanzu kaga RPM ɗin Najeriya har ya mutu. Maganar da nake ma mutumin da yake iya samun dala 2,000 wata 2 da suka wuce, yanzu ko dala 10 baya iya haɗawa a wata. Tun da aka buɗe content monetization, shi Sunusun watakila ya sani, su sun riga sun sha. Amma yanzu ina ma magana akwai wanda a sati bai isa ya haɗa dala 5 ba. Na ga mutane sun kai nawa dala 5 ta ƙi haɗuwa da storin da bidiyon da posting saboda Facebook har sun karya RPM ɗin arewa. Ba sa samun biyan buƙata da shi.
Yanzu duk mutumin da ya zo fejin ka kallon faɗa, in sau 1000 za a ɗora mata tallan ba zai kalla ba. Sannan tallan mai arha za a ɗora a bidiyon naka. Saboda talla mai muhimmanci yanzu ba ta yanda za a yi an zo ana zage-zage kawai in zo in ɗora ma tallan BMW a wajen. Duk mutumin da zai tsaya kallon zage-zage ba zai iya sayan BMW ba. Ko kuma yanzu misali mutum ya zo kallon zage-zagen ɗora ma tallan application na irin Bybit ko Binance ko na makamancin haka. To wa'annan applications ɗin kuma su suke biyan kuɗi manya. Sai dai kai ta kallon tallan irin tallallukan mu na cikin gida, irin wa'anda suke biya da naira ba da dala ba, irin tallan Ofe, tallan waye, talla haka, talla irin kamar yanzu mace tana ɗan sai da huluna ta sa sponsor post ɗinta na 1,000, 2,000, to shi ake ɗoro mana. Sai ka ga mutum yanzu wallahi magana da nake ma akwai wanda a wata ba zai iya haɗa dala 20 ba, kuma yana da followers ɗin da sun kai 500,000. Saboda me? Yanzu an kashe RPM ɗin na arewa. Yanzu mutane har ya fara fita a kansu. Masu samun kuɗin da suka samu a farko ma yanzu jihadin da suka yi daɗin yanzu sun daina yin sa saboda har an lalata abin. Saboda mutanen mu su gani suke ana iya yi wa bature wayo, ana iya yi wa algorithm wayo, ana iya yi waye. Su kuma fa kamfanin social media nan maslahar su ce. In dai ya kasance mabiyanka ba sa kallon talla ko ba sa clicking talla, yanzu duk wanda misali kai bidiyo kana review ɗin motoci, to idan ya zo yana kallon bidiyon ka aka ɗora mata tallan mota, probably ya shiga ya bincike ta ko kuma ya siya. Yana da yawa sama da irin kawai kana zaune haka kawai irin faɗa ake ko zage-zage ake ko bidiyon wani ka ɗauko a Facebook ko na abu makamancin haka, a ce kawai irin wai.
To yanzu Haji Mubarak, waɗanne irin abubuwa ne misali su content creators ɗin da suke saba ka'idojin nan za su yi domin su kauce, su farfado da wannan RPM ɗin da kake magana da kuma ma hana ma demonetization ɗinsu, a cire su daga yadda suke samun dalolin nan?
Yawa hanyoyin da za a koma wanda zai sa a yi nasara a gudu tare a tsira tare shine original content, kuma content da zai burge mabiya, kuma content mai hadafi. Saboda shi kamfani yanzu misali ko kai da zaka ba da tallan ka a Facebook, za su tambaye ka target audience, maza ko mata, yara ko manya, 'yan jiha kaza, masu interest akan me. Yanzu misali zaka iya tallata irin course ɗinka sai ka ce irin ɗaliban jami'a masu interest akan kwamfuta. Yanzu ya za a su gane masu interest akan kwamfuta? Za su gane su ne ta hanyar kalan bidiyoyin da suke kalla. Yanzu idan bidiyoyin kwamfuta kake kalla, to sai ana ɗora ma wannan tallan a wajen, an san kana da interest. Amma yanzu idan muka zo abin da ya kamata kowa ya zaɓi content. Alhamdulillah za ka iya haɗa dala 100, dala 200, har dala 1,000, har huɗu, har bakwai wani yana haɗawa. Abin da ya kamata mu yi, mu haɗa kayan aiki, mu sai kyamarori, mu sai fitilu, kowa ya nufi waje. Da jari ne ba mu da shi, yanzu ga hanyar samun jari ta zo. Wanda zai ɗauki harkar tech ya shiga, wanda zai ɗauki harkar comedy, a cire wani zage-zage ba tsawaye. Mutane suna ɗaukar comedyn kudu sai su dawo da shi arewa. A al'adar kudu, don mutum ya rungumi mace ko kuma mace ta ɗan fidda tsiraicinta, wannan wani abu ne da yake burge su. Amma kuma a al'adar arewa abu ne da za a yi Allah wadai da kai. To kai yanzu mabiyan da za su kalli bidiyon ka, dole ka samu kalar comedy da zai nishaɗantar da su ba tare da ya saba musu al'ada ko addini ba. Arewacin Najeriya yana ɗaya daga cikin wajajen da suka farko da addini duk duniya. To don haka idan ka ce za ka yi abu da ya saba wa addini, irin za ka rasa mutunta wasu. To kuma idan ba su mutunta ka ba, ba za ka samu talla ba, ba za ka samu komai ba. To ni abin da nake gani, mu dawo original content, sannan muna bidiyo higher quality, sannan kuma muna fitowa a bidiyon mu. Akwai wanda irin zai yi content ɗinsa amma kawai sound ne zai sai je yana ɗora bidiyo. Kun ga wani ɗan ƙwallo ya yi kaza kaza ma.
To amma kuma ko a masu fitowa, Mubarak, akwai wanda za su ɗauko bidiyon wasu sai su fito haka suna kallo, haka suna dariya, suna menene, suna ɗan nuna abu haka suna.
Wai reaction suke yi, suna yaudarar kansu ne. Abu ne wanda ba zai taɓa ɗorewa ba, kuma daga baya mutum zai da na sani. Amma mutanen mu abin da ya sa wannan yake damun su, kamar har kullum kamar yadda na faɗa ma, suna tunanin wai wannan abun wani abu ne wanda ya zo zai tafi. Abu ne wanda yana nan dindindin. Da haka mutum tun yanzu kamata ya gina empire ɗinsa, yadda social media za ta zama business ɗinsa, kamar yadda likita kullum da safe zai tashi ya tafi asibiti, in ya ɗan tara kuɗi ya sai mota saboda ya samu sauƙin zuwa gun aiki, shine ya sai kayan aiki, ya sai waye, in kafinta ne yau shine ya sai zarto, ya sai waye. Kai ma ka ji cewa wannan sana'ar ka ce, ka fara haɗa mata kayan aiki, ka yi upgrading kan.
Na ga tun ɗazu da kake magana Sanusi yana ta haka, ban sani ba ko kamar akwai abin da yake son ya ce. Haji Sanusi, la'akari da wannan abin da Mubaraki ya faɗi a matsayin shi na masani kan harkar nan, Ta monetization. Me kake ganin ya kamata ku content creators ɗin ku yi la'akari da shi wajen baje kolin ku a shafukan na sada zumunta, musamman Facebook ɗin da kake?
Eh, abin da ya sa shi ne abu biyu ne. Na farko, akwai wata magana da ya yi cewa muna ganin kamar abun nan ya zo na ɗan lokaci ne, shi yasa bari a yi faka-faka a samu. Wannan babban matsalar da take damun mu kenan. Na biyu kuma shine wannan bidiyoyin da ake yawan ɗaukowa ake sawa ake waye. Gaskiya mu ba mu da abun nan ɗin, zan ce yawanci ga mu da followers da mabiya sosai, amma ba ma yin ƙoƙarin ya za mu canja tunaninsu ko mu canja yadda ya kamata su ringa bibiya abubuwa. Misali, da abin da kake kawowa, in na kawo wancan ya kawo wancan ya kawo, dole za su kalla. In abun ilimi ne duk kun kawo, dai mutum ya hau so zai saba da wannan. So sai ya zamanto an ɗan zo wani lokaci da an fi son wancan hayaniyar da wancan zage-zagen. Shi yasa wani zai ce ma ya sa wa'azi, ya sa wa'azi ba viewers, ya sa wa'azi, ya je yayi bidiyo akan ya ake gyaran kwamfuta ko ya ake kaza ba viewers. Kuma ga wani abokin shi can ya sa bidiyon 'yan nanaye ko 'yan wani masu zage-zage ya samu $100, shi kuma ko $20 bai haɗa ba ballantana ya cire ta a wata. To in ya yau gobe jibi ba zai jure ba, shi ma sai ya dawo wancan. To babban matsalar da muke fuskanta kenan gaskiya. Babban matsalar shi sa wani za ka ga ga kayan aikin ga komai ya siya a gida, amma in ya fita ya yi aiki nashi ya zo ya ga bai samu mutum 3,000 sun kalla ba. Ya je ya ga ana wata rikici a TikTok ya ɗauko ya zo ya sa ya ga mutum miliyan 1 sun kalla. To zai manta yana da kayan aiki. Da haka wannan rikicin ke son shi ne.
To da yake wannan hanya, da yake ita wannan hanya ba mai ɓullewa ba ce ba, akwai doka da idan aka kai mutum zai iya fuskantar raɗaɗin hukuma, sannan su kansu shafukan za su iya toshe mutum.
Shine gaskiya, shine daman gaskiya abin da ya kamata a ce ana wayar da kai akan wannan.
Ku misali
Gaskiya ba mu da jurewa abu namu na kanmu. Shi yasa kuma sai ka wayi gari ka ga Facebook sun dakatar da kai ko sun rufe monetization ɗin naka. Me yasa? Saboda ka yi.
Amma yanzu misali, Sanusi, yanzu lokaci bai ba kenan da saboda waɗannan abubuwan da muka taso da su a wannan tattaunawar, lokaci bai ba da ku da kuke irin ɗauko bidiyon mutane ɗin nan da za ku haɗa kanku mutum biyar haka ko mutum uku, ku haɗu ku ce ya za mu taimaka wa junanmu, kai wace shawara za ka kawo, ni an san ni kila a fuskata, ni kuma na ina da hikima nan gurin, zan iya kawo idea da za a fito da wani abu, ni kuma zan iya samar da kayan aiki, zan iya samar da ofis, haka a tattara a haɗa hannu da hannu da ƙarfe ma a samu dai a tsira.
Abin da yake faruwa mu gaskiya yawanci ba ma iyawa, ba ma iya cewa bari mu gina abu na wata da kacal dan nan da shekara 60 ko 'ya'yanmu da jikokinmu su ji daɗi. I'm sorry, ba magana muke akan music ba, amma kaf arewa ban jin akwai wani record label mai ƙarfi wanda yake promoting mawaƙa, cin su, shan su, sutura, kowa sai dai struggle ya zama mawaƙi da kanshi. To haka duk wannan matsalar tamu ce take bibiyan mu nan. Yanzu in ka kira wane, ka kira wane, ka kira wane, in kun yi meeting ɗaya, biyu, uku, to shi kenan. Na huɗu wani ba zai zo ba. Na biyar idan ya tafi ya ɗan samu wani content da ya bashi $100 kaza, wallahi zai watsar da ku ya share ku. Aikin ne na mutane gaba ɗaya namu, amma ba ma iyawa. Su ɗan wannan kuɗin da muke samu shi yasa kawai mutum zai ga ai shi yana samu a nan ya gamsu, bari ya tafi a haka. Misali irin su Mubaraki, na san shi sama da shekaru da yawa, tun ma lokacin ya fi abun nan a YouTube da sauransu da waye. Ai sun yi, sun yi, sun yi iyayensu ko yanzu kusan zan ce sun zuba mutane ido, ba ilimi suka daina bayarwa ba, ba kaza ba, ba kaza ba. Amma yanzu duk tambayoyin da za ka yi mai akan abubuwan nan, inda za ka je shafin shi za ka ga sama da shekara uku, huɗu, biyar ya yi magana a kansu. Me yasa su wannan kuɗin? Mu gaskiya muna haɗa neman kuɗi ne da kashe kuɗi. To kuma in ka haɗa neman kuɗi da kashe su, zai zama ta cewa ka shiga busy, buga can buga can, ya za a yi wannan kuɗin su zo. Shi sa ba za mu ce mun fara samu bari mu ware wata 2 mu sai kayan aiki, mu ware wata 6 mu kafa mu ƙirƙiro wani abu da muke da shi da za mu haƙuri har mutane su karɓa suna kalla. Gaskiya muna da ƙarancin wannan. Shi ne dalili.
To daga wannan tattaunawar da muka yi ta yau ɗin nan, menene kake ganin ya kamata da kai da duk wani content creator a arewacin Najeriya da ma sauran ƙasashen da ake magana da Hausa in ya kalli wannan tattaunawar ya ɗauka a matsayin darasi?
Eh, abin da nake ganin ya kamata mu yi shi ne, na farko mu haƙura da dogara da content na wasu ko wasu rigingimu ko wani abu. Na biyu, kowa ya je ya zauna a gida ya yi tunani meye yake da shi, me ya iya wanda zai iya kafa kyamara ya koyar. In ba za ka iya wannan ba, akwai wanda su kuma aikinsu ne, za su hau kan kyamara su comedy ko su koyar da wani ilimi ko wani abu.
Ka je ka haɗe kai da su, ku zauna ku yi tsari. Tunda kai kake da page ɗin nan, kai kake kawowa, kake sa bidiyo, kai kake waye, kai za ka iya samar da kayan aiki da sauransu. Su kuma za su iya samar da wannan content ɗin da za a saka. So in muka yi haka zai zama cewa abin namu ya daɗe yana yi ana amfana. Amma ina ta maimaita wata magana da ya cewa gani muke abu ne da ya zo yanzu yanzu za a ci kasuwa a watse. Shi sa kowa kaga hannu baka hannu ƙwarya. Yanzu misali akwai abubuwan da suke faruwa su ba za su faɗa a nan ba. Wani in ka zo ka ce mai wane bari kaza, daina kaza ko daina kawo bidiyo kaza. Yanzu ni ina kawo bidiyo da yawa misali, amma akwai bidiyon da ko kuɗi ka ban ba zan kawo ba, amma wani zai kawo saboda ya samu kuɗi. Haka wanda nake kawo wani shi ma ba zai kawo ba. So a cikin mu ɗin ma wani misali in ka ce mai wane ka bar sa abu kaza ba daidai ba ne ko bai dace da al'ada ko tarbiyyar babba ko wani waye, zai ji haushin ka ne, wani sai ya blocking ɗinka. So kaga wannan ne zaka kira shi ka ce ya zo ku zauna ku ƙirƙiro wani abu da za ku faɗakar da al'umma ko ku samu kuɗi. So gaskiya babban matsalar da muke fuskanta yanzu kenan.
To muna godiya sosai Sanusi Abdullahi Janar na soyayya mai murabus. To Mubaraki, kamar minti ɗaya haka mun cinye ma lokacin da aka ba mu, amma minti ɗaya saboda ƙarfin magana ka, kamar menene saƙonka ga kowa da kowa da yake tunanin yin content creation ko kuma ma yake cikin wannan harka?
Yawa, ni saƙon da zan bayar, kamar yadda ka sani, a mindset ɗinmu ne na Hausawa ga baki ɗaya kusan haka. Ba iya content creation ba, hatta a rayuwa. Yanzu haka idan mutum direba ne ko a ko ina ne, a gida, a ko ina yanda muke yanzu, yana fara yin harkar direbanci, yana fara samun kuɗi da harkar direbanci, kawai za a ce mar sayi fili, fara gini, ya aure. Ba a bashi shawarar ya inganta sana'ar. Misali, ba wanda zai ce mar tunda motar mutane kake ja, tara kuɗi ka fara jan taka. To a social media ma abin da yake faruwa kenan. Idan muka fara bunƙasa, kawai mutum kuɗin ɗaukarsa yake ya kai shi wani waje, baya sha'awar ya yi investing a kan kansa. To wannan kuma shine yake kashe mutane. Amma in ba haka ba, ba wa'azi ba ko karatu ko Ƙur'ani kake karantawa, social media in dai ka san algorithm ka iya tafiya da shi, akwai yanda za ka yi a kalla sosai sosai. To amma abin da yake faruwa, mutum yana fara samun kuɗi, ba wanda zai je ya ce ba in shiga makarantar editing saboda yanzu kasuwanci na ya ta'allaka da yin bidiyo, ko kuma ba in shiga makarantar yadda ake koyon photography, in koyi bidiyo, in koyi irin cinematic video, in koyi yadda ake sirrin content creator, in san menene yadda ake raba bidiyo, menene hook, menene value, menene call to action. Duk irin wa'annan sirrikan in sani. Yanzu ko wa'azi za ka yi, wallahi yanzu akwai pejin da yanzu da iya wa'azi sai mutum ya fi mai zage-zagen samun followers. Ko ni yanzu ina da yaƙinin in aka sa ni challenge da mai ɗora zage-zage, wallahi sai na riga shi haɗa peji da wa'azi na musulunci na Allah da Annabi. Wallahi sai na fi shi wannan, saboda zan iya zaɓo topic ɗin da na san zai ja hankali, kuma zan yi magana akai kuma ta hanyar da za ta ja hankali. Zan yi bidiyo mai kyau, zan yi editing mai kyau, kuma zai ja hankali. So to don haka ni shawarar da nake ba wa mutane, duk business ɗin da Allah ya ɗora ka a kansa ko yaya ne, kamar yadda direban jirgi, kamar yadda likita, kamar yadda kafinta, kamar yadda ɗan siyasa zai kashe kuɗi akan ya ga cewa siyasarsa ko kasuwancinsa ya tafi yadda ya kamata. Business a Ƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. So to normally Allah yana ba wa mutum abin da ya jajirce ne akai. Ba a yi wa Allah wayo, sunna ce ta Ubangiji, ba za ka samu consistency a rabon rayuwarka da kake samu ba har sai ka ba da gudunmuwa da ƙarfin gwiwa sosai akai. So to idan ka fara samun content creating, kana samun kuɗi, ka gina kanka, ka yi wa rayuwarka investment akai, Allah ba zai barka ba. Amma in ka ce wayo da dabara za ka yi, kuɗin da ka tara ba zai amfane ka ba, saboda yanzu wayanda suke samun dalolin yanzu haka da zagin da waye ɗin suna ina? Kuma kar ka manta, a ka ɗora zagi a musulunce kenan wannan mun dawo, ka ɗora zagi, ka ɗora batsa, ka ɗora waye, ka samu wannan kuɗin, ka ci a jikinka, ka sani cewa musulunci ya hana ka ci irin wannan abu na haram da waye da sauran abubuwa, ka nemi kuɗi. Kai da wanda zai je ya sai da abin da ba daidai ba duk ɗaya ne. Ka yaɗa batsan yarinya ta yi bidiyo mara kyau, ka yaɗa gulma, ka yaɗa zage-zage, kuma ka samu kuɗi da wannan zage-zagen ka ɗauka ci. Normally a lahirance da duniyancen ka in ka duba za ka ga da ganganci a cikin lamarin. So to normally kana da damar da zaka iya gina naka abu na halak mai kyau kuma tsaftatacce a addinance da sauran abubuwa kuma ka yi nasara. Don haka ne shawarar da zan ba mutane, kuɗin da kuke samu da farko yanzu ku siyi kayan aiki, sannan ku je ku koyi ilimin editing. Da yanzu iPhone ɗaya ko waya Samsung ɗaya, ba sai ka matsa da fitilu ba, in dai ka iya editing ta ishe ka. 'Yan unguwan masu kuɗi za ka shiga da ɗan location da bishiyoyi masu kyau, ka yi bidiyon ka, ka yi editing ɗinsa. Ai akwai irin shahararrun 'yan comedy yanzu haka a arewan Da ba bidiyon zage-zage a pejin su, kuma su suka fi samun followers. Abis Fulani ba bidiyon zage-zage, yana da followers. Abba MD ba bidiyon zage-zage, yana da followers. Bado yana da followers. Duk waɗanda suka shahara nan ba wanda ka isa ka ce bidiyon wani yake ɗorawa. Har yanzu har gobe a Facebook ɗin in ka dawo asalin shahararrun ba wanda yake ɗora bidiyon wani a pejinsa. Masu ɗora bidiyon wani ba su da tasiri kuma ba a san su ba. Ba wanda ka isa ka ce mar wannan wane ne ya ce na san shi ɗan social media ne. To don haka waɗanda suke to shine.
Mubarak Musa Mubarak Musa wanda aka fi sani da Mubaraki, mun gode sosai. Wato mun ji daɗin wannan tattaunawa. Na san akwai batutuwa sosai a tare da kai da kuma shi ma Sanusi Abdullahi, amma dai saboda lokaci a nan za mu dakatar da wannan shiri. Muna godiya sosai gare ku da kuka kasance tare da mu a cikin shirin nan namu na Gaskiyar Magana. Jama'a, kasance da mu a mako mai zuwa domin kallon wani sabon shirin a nan tashar mu ta YouTube ta DW Hausa. A huta lafiya daga nan Jamus.